Mahmud Lalo ne tare da Murtala Faruk Sanyinna da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci yau Juma'a 9 ga watan Yunin shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, ga Murtala da kanin labaran duniya.
An tuhumi tsohon shugaban Amurka Donald Trump kan riƙe takardun bayanan sirri na gwamnati bayan ya bar fadar White House. Ukraine ta so makaddamar da hare-haren mai da martani da aka daɗe ana sa ran ta yi domin sake kwato yankunan da Rasha ta ƙwace mata sama da shekara ɗaya da ta gabata. Shugaban Amurka Joe Biden da Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak sun ba da sanarwar yarjejeniyar Atlantic ta haɗin gwiwar tattalin arzikin da ya shafi sauyin makamashi da fasahohin da ake gani suna da muhimmanci ga tsaron ƙasa.
Kanin labaran duniyar kenan. To, kamar yadda kuka ji, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar a shafinsa na sada zumunta cewa lauyoyinsa sun faɗa mai cewa za a tuhume shi kan laifukan riƙe wasu muhimman takardun da ke ɗauke da bayanan sirrin ƙasar. To, ko me masu sharhi ke cewa?
Tun ana ganin za a iya kama shi da laifi, saboda in yana shugaban kasa yana iya riƙe waɗannan takardun, amma in ba shugaban kasa to ba dama ya riƙe waɗannan takardun.
A jihar Kano, Najeriya kuwa, an kammala taron ba da horo da sanin makamar aiki ga sabbin 'yan majalisar dokokin jihar a wani ɓangare na shirye-shiryen kaddamar da sabuwar majalisa ta 10 a makon gobe.
Mun yi haka ne domin mu shiryar da su na yadda duk ranar da aka zo za a zauna su san yadda za a yi zaɓe na shugabannin majalisa, ma'ana kakakin majalisa da mataimakinsa, ba tare da matsala ba.
Muna tafa da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara zai gabatar, to amma fa duka sai mun kammala da shan labaran duniya tukuna.
Ga kuma cikakkun labaran duniyar. An tuhumi tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kan riƙe takardun bayanan sirri na gwamnati bayan ya bar fadar White House, kamar yadda kafofin watsa labarai da dama na Amurka suka ruwaito a yammacin jiya Alhamis. Trump ya tabbatar da haka a dandalinsa na sada zumunta cewa ma'aikatar shari'a ta faɗa wa lauyoyinsa cewar ana tuhumarsa. Haka kuma an buƙaci da ya gurfana a gaban kotun tarayya ta Miami a ranar Talata. Har yanzu dai ba a kammala ɗaukacin tuhumar ba. Amma gidan talabijin na CNN ya hakaito wata majiya da ke da alaƙa da lamarin tana cewa ta kumshi tuhume-tuhumen aikata laifuka da dama. Tuhumar ta sa Trump ya zama tsohon shugaban ƙasa na farko da aka gurfanar a gaban kotun tarayya. Yana fuskantar tuhume-tuhume ne daban-daban a jihar New York na laifin ba da bayanan kasuwanci na ƙarya domin ɓoye wata almundahanar biyan kuɗi da aka yi wa wani babban jarumin fina-finai a shekara ta 2016. Trump ya musanta aikata wannan laifin. A jiya Alhamis Ukraine ta so makaddamar da hare-haren mai da martani da aka daɗe ana sa ran ta yi domin ƙoƙarin sake kwato yankunan da ke sassan gabashi da kudancin ƙasar da Rasha ta ƙwace a makonnin farko na yaƙin sama da shekara ɗaya da ta gabata. Gwamnatin ke bata bayar da sanarwar yunkurin da take yi a fagen daga ba, amma dakarunta sun kai wani gagarumin hari da tankokin yaƙi da motocin sulke a yankin Zaporizhia da ke kudancin ƙasar. Rasha ta ce ta daƙile matakin farko na yunkurin Ukraine tare da ci gaba da iko a wannan yanki. Jami'an Ukraine sun kwashe tsawon watanni suna magana game da kai hari yayin da suke haɗa rundunoni da ƙasashen yamma suka horar tare da tattara sababbin makamai daga abokan ƙawance na Amurka da Turai. Rasha ta ba da rahoton cewa a cikin 'yan kwanakin nan Ukraine ta kai hari a fagen daga da sojojin Moscow ke riƙe da su a gabashi da kuma kudancin ƙasar a wani ƙazamin fada. Ukraine na iya kwashe tsawon watanni na fafutuka domin sake kwato kashi 20 na ƙasarta da ke ƙarƙashin ikon Rasha. Shugaban Amurka Joe Biden da Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak a jiya Alhamis sun ba da sanarwar yarjejeniyar Atlantic, wani ɗan ƙaramin haɗin gwiwar tattalin arziki da ya shafi sauyin makamashi da fasahohin da ake ganin suna da muhimmanci ga tsaron ƙasa. Biden ya ce yarjejeniyar za ta taimaka wa Amurka da Burtaniya su ci gaba da kasancewa akan tafarkin sauyin duniya. Duk da haka, ɓangarorin biyu sun yi watsi da tambayoyi game da ci gaban da aka samu kan yarjejeniyar cinikayya ta Amurka da Burtaniya, wata jam'iyyar Conservative ta Burtaniya a shekara ta 2019 ta yi alkawarin cimma daidaito a cikin shekaru 3 na mulki. Sanarwar ta ranar Alhamis da ta ƙunshi fasahohi kamar albarkatun sinadarai da bayanan sirri ta biyo ne bayan tattaunawar da aka yi a fadar White House game da dangantakar tattalin arziki da ba da goyon baya ga Ukraine don kare kai daga mamayar Rasha. Gimshikan yarjejeniyar ta Atlantic sun hada da tabbatar da jagorancin Amurka da Birtaniya a fagen fasahohin zamani da masu zuwa nan gaba, wadatar tattalin arziki da kuma tsabtataccen makamashi.
To, nan ba da jimawa ba Murtala zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar.
Amma kamar yadda wasunku suka ji a farkon shirin, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar a shafinsa na sada zumunta cewa lauyoyinsa sun faɗa mai cewa za a tuhume shi kan laifukan riƙe wasu muhimman takardu waɗanda ke ɗauke da bayanan sirrin ƙasar, wanda ya kai gidansa bayan da ya faɗi zaɓe a shekarar 2020. A ranar Talata Trump zai gurfana a gaban wata kotun tarayya da ke Miami a jihar Florida. Dangane da haka na tattauna da Dr. Nasir Danmowa, ɗan asalin Najeriya mazaunin Amurka, wanda ya mun ƙarin haske kan wannan lamari.
Eh to, daman tun lokacin da aka fara wannan bincike, da yawa masu abin nan fashin bakin masana akan abin nan shari'a sun nuna cewa lallai gaskiya ga yadda ya gudanar da kanshi bayan an gano cewa na riƙe da waɗannan takardun, na da farko na nuna cewa baya da su, sai daga baya kuma aka da yana da su ɗin, amma kuma ba su bayar ba. Suka nuna cewa tun nan ana ganin za a iya kama shi da laifi, saboda in yana shugaban ƙasa na ya riƙe waɗannan takardun, amma in baya shugaban ƙasa to ba dama ya riƙe waɗannan takardun. Wannan laifi ne sosai, doka ce, ko da ya taɓa zama shugaban ƙasa, dai ba shugaban ƙasa bai kamata su da waɗannan takardun ba. To daman gaskiya ana ganin an hangi ana hasashen cewa za a cimma irin wannan ƙarshe da ya samu yanzu.
To kamar ya za a kwatanta yanayin girman laifin ajiye irin waɗannan takardu da ke ɗauke da bayanan sirrin ƙasa?
Eh to, ga kasan suna da wannan dokar na cewa takardu waɗanda ke irin waɗannan ba a in bai kamata ka riƙa su ka riƙa su, to dokar tana da tsanani sosai. Akwai hasali ma akwai waɗanda suka wasu sun hayyan suna gidan yari kusan shekara 20 akan riƙe takarda ɗaya ma. To duk da yake ya taɓa zama shugaban ƙasa, amma dai wannan dokar tana hawa kan shi. So yanzu idan aka yanke mashi hukunci, aka same shi da wannan laifi, aka yanke mashi hukunci, to lalle za a yi mishi hukunci mai tsanani na tsawon shekaru, saboda su kasan dokar su da take ba wasa suke da ita.
Kuma wannan lamari ko zai iya hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasa da ya ayyana yana da sha'awar komawa?
Eh to, kasan kuma dokar ɗin take da wani abu kuma har yana ganin an taɓa cewa an ma taɓa zaɓen wani shugaban ƙasa yana a gidan yari. So ko da an kama shi da wannan laifi zai hana mishi takara ba, yana iya takara idan jam'iyyar shi tsayar da shi, kuma yana yiwa ya ci ma zaɓen. To idan haka ya faru, masana shari'a sun nuna cewa ai yana iya fitowa daga gidan yarin, tunda zaɓen da aka yi shugaban ƙasa ya fi ƙarfi bisa ga wannan abin da dokar da ya taka. So yana ma iya yana bayan ya rantsar da shi ya fi ma kanshi wannan ko da an yanke mishi hukunci.
Dakta, a ƙarshe, wani abu da ke ba wasu mutane mamaki shine har wa yau shi tsohon shugaba Trump yana cewa wannan abu da ake ta bibiyarsa da shi, wato batun shari'a kan waɗannan takardu, duka bita da kullun siyasa ne. Kamar ya kuke kallon wannan al'amari?
Ya, to wannan yana ya faɗa ne kawai don yana son ya jawo ra'ayin masu goyon bayan shi don su ci gaba da abin nan, kamar ya yi daidai da lokacin da aka yi bayan yin zaɓen nan ai 6 ga watan Januwari da ya gayyato mutane su zo su yi tarzoma. Shi yana da irin wannan ra'ayi don ya sa waɗansu shi su yi, shi ba shi ya ba.
Dr. Nasir Damowa kenan. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga ƙarshen labaran duniya.
A lokacin annobar COVID-19, jami'an kiwon lafiya sun buƙaci mutane da su riƙa ɗaukar lokaci a waje tare da sanya takunkumin rufe fuska a cikin ɗakuna idan ma sun kasance tare da mutane. A wannan makon jami'ai sun sake yin irin wannan kiran ga mutane da su rufe fuska, amma wannan karon domin kare kansu a waje daga hayaki. Gargaɗin ya sake dawowa ne a gabar gabashin Amurka a wannan makon yayin da hayakin gobarar dajin da ya turnike daga gabashin yayin da hayakin gobarar daji ya turnike daga gabashin Canada. Lamarin da ya sa jami'ai suka buƙaci mutane su kasance a cikin gidaje gwargwadon iko, su kuma sanya takunkumin rufe fuska idan sun fita waje. Gobarar daji a Quebec da Nova Scotia Ta haddasa hayaki mai hatsari har ya zuwa arewacin Carolina da arewacin Turai, lamarin da kuma yake dagula rayuwar miliyoyin mutane tare da sauya launin sararin samaniya zuwa ruwan lemu da kuma ƙarfafa barazanar sauyin yanayi da ke ƙara ta'azzara. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a ranar Laraba a shafin Twitter cewa yana da matuƙar muhimmanci Amurkawa da ke fuskantar yanayin gurɓatar iska, musamman waɗanda ke da matsalolin kiwon lafiya, su saurari hukumomin cikin gida domin kare kansu da iyalansu. A ƙarshe, kusan shekara 2 bayan da Amurka ta kwashe kimanin mutane 124,000 daga Afghanistan, dubun dubatar 'yan ƙasar ta Afghanistan da suka yi wa gwamnatin Amurka aiki na ci gaba da zama a cikin ƙasar suna fuskantar fargabar musgunawar Taliban. Fiye da 'yan Afghanistan 152,000 da suka ce sun yi aiki da sojojin Amurka a Afghanistan kafin komawar Taliban kan karagar mulki a watan Agustan shekara ta 2021 sun nemi takardar visa ta musamman. Ya zuwa watan Mayu akwai buƙatar bizar ta musamman har 17,000 da ke cikin tsarin da majalisa ta ba da izini. Andrew Sullivan, daraktan ba da shawarwari a wani shirin kwashe jama'a na No One Left Behind, wata ƙungiyar agaji da ke tallafawa 'yan Afghanistan da 'yan Iraki da suka yi aiki da sojojin Amurka a cikin shekaru 20 da suka gabata, ya ce kowace rana da abokanmu suke kasancewa a Afghanistan rana ce da suke ci gaba da kasancewa cikin mawuyacin hali. Sullivan ya ce kungiyarsa ta rubuta kuma nan ba da jimawa ba za ta fitar da wani rahoto game da al'amura masu ban tsoro na tsare-tsaren ramuwar gayya mai muni da Taliban ta yi kan masu neman biza ta musamman a Afghanistan. Domin magance kalubalen da shirin neman bizar ke fuskanta, 'yan majalisar dattawan Amurka Jeanne Shaheen da Roger Wicker sun gabatar da wani kudirin dokar da ake kira Dokar Kariya ta 2023. Dokar na da nufin ba da izini ga ƙarin bukatun biza na musamman 20,000 ya zuwa shekara ta 2029 tare da wasu sauye-sauye na gudanarwa.
A gaida Murtala Faruk Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a jihar Kano, Najeriya, an kammala taron ba da horo da sanin makamar aiki ga sabbin 'yan majalisar dokokin jihar. A wani ɓangare na shirye-shiryen kaddamar da sabuwar majalisar ta 10 a ranar Talatar makon gobe. Daga Kano ga rahoton Mahmud Ibrahim Kwari.
Ƙwararru da manyan daraktocin majalisar dokokin ta Kano ne suka gabatar da makala daban-daban ga sabbin 'yan majalisar game da al'amura da dama da suka shafi aikin majalisa. Alhaji Lawan Badamasi da ke zaman tsohon akawun majalisar dokokin ta Kano shine kwanzalta da ya jagoranci aikin nusar da sabbin 'yan majalisar.
Mun yi haka ne domin mu shiryar da su na yadda duk ranar da aka zo za a zauna su san yadda za a yi zaɓe na shugabannin majalisa, ma'ana kakakin majalisa da mataimakinsa, ba tare da matsala ba. Wannan tsarin zaman shi a koya musu da kuma yadda kowa da kowa zai zo da tsarin da zai zo da irin tsarin shiga da kuma yadda kowa zai zo cikin mutunci ya zo domin a zaɓi shugabanci kafin a shiga sauran ɓangaren.
Yayin da wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin ta Kano suka yi kome zuwa zauren majalisar, wasu daga cikin wakilan kuwa sabbin zuwa ne. Honorable Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara, ɗan jam'iyyar APC, sabon wakili ne daga mazaɓar Gezawa.
Mun koya, mun kuma gamsu da abin da aka gaya mana, alhamdulillah. Al'amarin ba ƙaramin aiki ba ne da yake gaban mu saboda bukatocin al'ummar mu. Kuma insha Allah su muka saka a gaban mu, musu muke da buri mu ga cewar mun shigo wannan zaure, za mu bakin ƙoƙarin mu wajen kwakulowa da zakulo ayyukan raya ƙasa da suke buƙata, al'ummar mu suke buƙata, insha Allah.
Ga alama dai wakilai 'ya'yan jam'iyyar NNPP da ta kafa gwamnati a jihar Kano na murna da komanda suka yi wa majalisar, saboda a cewar su yanzu dama ta samu. Kamar yadda Honorable Lawal Hussaini na jam'iyyar NNPP daga mazaɓar da ke faɗi.
Gaskiya dama ta ba da gudunmawa a majalisa ta faɗaɗa, domin yanzu ina cikin jam'iyyar da take da mulki, jam'iyya mai rinjaye a majalisa. Wannan zai ba dama ta kai tsaye gabatar da manufofi da aƙidu da irin tsarin da jam'iyya ta take son ta yi mulki. Saɓanin da a cikin marasa rinjaye nake, dole suna gudanar da tsarin mulkin su ne da gwamnatin su bisa ra'ayoyi da irin aƙidun su, ko da sun saba da nawa, domin zaka tashi kai ta muhawarorinka a cikin majalisa, an fi ka yawa, an fi ka namba. Kowace jam'iyya kuma tana zuwa da manufofinta da abin da take niyya yi.
Mu niyyar mu ta saba da niyyar su.
Sai dai Honorable Musa Ali Kachako na jam'iyyar APC, wadda ya yi wa majalisar kome karo na uku, ya ce komawarsa ɓangaren hamayya bai karya masa lago ba.
Ba zai karya gwan matsayina a majalisa ba, zai fitar da ni daga majalisa. Ina wakili, babu abin da zai sa wani abu ya karya min gaba na cewar ba zan yi amfani da damar da Allah ya bani faɗa abin da yake na wakilci ba. Ina ganin ba zan yi wannan ba da izinin Allah. Middin abu ya zo ba a doron tsari ba, za a yi masa hamayya, domin za a faɗi dalilai waɗanda suke a bayanin da mutum zai yi shine dalilansa, kuma ba shi yake nuna adawa ba. Zauren na doka ne, bayanan da za a yi doka za su samar. Duk wannan abin ai shine muhawarar da ake magana, ita ce ki a majalisa.
Hakan dai na alamta yiwuwar faruwar zazzafar muhawara a zauren majalisar dokokin ta Kano bayan kaddamar da ita a makon gobe. Duk da cewa daga cikin mambobi 40 na majalisar, jam'iyyar NNPP da ta kafa gwamnati a jihar ta Kano da wakilai 23, yayin da APC ke da wakilai 17. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
A ƙarshe dai shugaban majalisar dattijai ya yi sallamar sakin kujerar shi a daidai lokacin da aka ji ɗaya daga cikin sabbin gwamnonin Najeriya na wani kwatance.
Babu shugaban Najeriya tun daga 1999 wanda ya sa hannu fiye da dokoki 75 a cikin shekara 8.
A kwana 100 za mu yi abin da za mu iya, amma dan ka ce wai a kwana 100 na yi gina kaza, na gina kaza, na yi kaza, a ai bai wannan ban yarda da kuma magana kwana 100.
Sai dai ita ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya gaya wa 'yan Masar tarayyar Najeriya take cewa suna da cikakken 'yancin zaɓen shugabannin su, saboda kada su bari wani ya ƙwace.
Kada su yarda ko a tilasta su ko a san wata hanya da za a yi a ce sai shugabannin da shi shugaba Tinubu yake so su ne za su zama shugaba.
Game da maganar cire tallafin mai a Najeriya kuwa, manyan ƙasa da masana ne ke ci gaba da baje bayani a fayyace.
Za ka je Nijar ka sayi mai a gidan mai naira 550 ko 600 a lita, amma na bumburutu ya fi wannan na gidan man ana, saboda na bumburutu daga Najeriya ake kawo shi.
Za ga an ce ana shan lita miliyan 102, za a zo a ce lita miliyan 60 da wani abu, saboda ƙarin da ake akan yawan litan da ake sha, shi yasa gwamnati take ganin abin yayi mata yawa.
Waɗannan ba so mun taɓa muka taɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da ke warware batutuwan da suka rikirkice. Shiri na 121 cikin jerin shashiren Manuniyan da sashen Hausa na Muryar Amurka ya bashi gindin zama a hukumance. Ku dake dai kuma tun kafin aje mukamin shugabancin masarjan tare Najeriya a hukumancen, shugaban masarjan tare Najeriya Sanata Ahmad Lawan ne ya gaya wa duniya irin ƙoƙarin da suka yi lokacin da ya gana da 'yan jaridu a keɓance.
Mun samu haɗin kai a junanmu mu 'yan majalisar dattawa na wannan lokaci. Kullum muna tunanin me za mu yi saboda a raya ƙasar nan tamu. Haka nan kuma mun samu fahimta tsakaninmu da su ɓangaren shugaban ƙasa zamanin shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan kuma fahimta ne wanda ke mun same shi saboda kowa yana kallon ɗan uwansa da mutunci. Duk abin da muka ƙoƙarin mu yi suka mara mana baya. Kaga misali lokacin da muka ce za mu mayar da aikin kasafin kuɗin nan mu dinga gama shi kafin kowane wata ƙarshen Disamba. Shugaban ƙasa wannan lokacin da bakin sa ya ce to duk wani minista ba zai fita daga Najeriya ba har sai ya zo majalisa ya kare ko kuma ya budget defense kafin ya fita daga Najeriya. Kuma mu ma mun mara masa ba gwargwadon hali. Mun yi aiki akan dokoki fiye da 112 wanda ya sa wa hannu. Babu shugaban Najeriya tun daga 1999 wanda ya sa hannu fiye da dokoki 75 a cikin shekara 8. Saboda haka mu muna jin daɗin aiki da muka yi da ku 'yan jaridanmu da kuma aiki da muka yi da ɓangaren shugaban ƙasa ko kuma ɓangaren zartaswa.
Ba bakon abu ne, musamman dai a Najeriya, duk lokacin da aka zaɓi sabuwar gwamnati akan fara ƙididdiga cewa wai mai ta iya yi wa al'umma ne cikin kwanaki 100 a taƙaice. Sai dai kuma sabon gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ce ƙaddamar da ayyuka cikin kwanaki 100 wani abu ne da ya kama da Zance.
Ni ban yarda da maganan kwana 100 ba. Dukkan mutumin da yake serious person ya san abin da yake yi. Kwana 100 ana maganar planning, ya za ka yi wancan, ya za ka yi wannan. So zancen ka ce a kwana 100 ka fito da wani abu ne, ban yarda da yaudara ba, bana kuma son in yaudari kowa. A kwana 100 za mu yi abin da za mu iya, amma dan ka ce wai a'a, kwana 100 na yi gina kaza, na gina kaza, na yi kaza, a'a, ai wannan ban yarda da maganar kwana 100 ba. Gwamna Badar ai mai gidana ne, a matsayinsa kuma na mai gidana, definitely duk ɗan kirki zai waiwaci mai gidansa akan shawara. Saboda haka ne a kullum zan waiwace shi akan shawara, kuma shi na san mutum ne wanda yake a koyaushe yakan duba abubuwa yadda suka kamata. A wani lokacin ma kamar shi a je kai abin da ya dace, kuma in kana ba da shawara wanda ke ta yi daidai, zai ce maka yayi daidai, a je a ci gaba. Idan ya ga kuskure, ce a wanda za a yi haka, za a yi haka. Amma mutum ne wanda ba zai taɓa insist ya ce dole ku yi kaza, dole wannan nake so ku yi ba, ba zai yi wannan ba.
Ya aka tarar da lalitar
To alhamdulillah, mu dai a jihar Jigawa ita kowace jiha ƙarancin bashi a Najeriya, kuma yana nan har yanzu, ina jin bin position din bai canza ba.
Sai dai kuma game da maganar zaɓen zakulo shugabannin majalisar ƙasar da yanzu ya jawo ake ta cece kuce. Mai magana da yawun ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, Dr. Hakim Baba Ahmad ne ya ce ai haramun ne ɗana ɗaurin tunkuɗa 'yan majalisar ƙasa zuwa zauren majalisar a karkace.
Wannan mataki da gwamnatin Tinubu ta ɗauka na cewa ita za ta ƙaƙaba ma 'yan majalisa shugabanninsu ba daidai ba ne. Na ɗaya dai, majalisa tana da 'yancin kanta, an nisanta ta da ɓangaren zantarwa. Na biyu kuma, wakilanmu ne, mu muka zaɓe su. Kuma daga lokacin da muka zaɓe su muka turo su Abuja, da 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai, amana muka ba su. Sun san duk irin siyasan, duk murɗe-murɗen siyasar Najeriya. Amma ba su zo nan kuma ba kamar yara a kira su a ce musu aikin nan naku ba za ku fara ba sai ga shugaban ku can an kai wannan mukami nan, sannan ga sunan ma wanda za a yi shi. Wannan ba daidai ba ne. Kada su yarda ko a tilasta su ko a san wata hanya da za a yi a ci sai shugabannin da shi shugaba Tinubu yake so su ne za su zama shugaba.
Dukkan su 'ya'yan jam'iyya ne. To baka ganin ya kamata ko yaya su yi wa jam'iyya biyayya?
Hajiya, jam'iyya ɗaya kike cewa fa, jam'iyyoyi da yawa masu fa wakilan nan. Yanzu daidai ne a ce jam'iyya ɗaya za ta ce ma duk wakili dole sai ka bi abin da jam'iyyar APC take so? Aikin ga bai kamata.
Tun bayan sanar da zare hannun gwamnatin tarayyar Najeriya akan maganar tallafin mai, wasu ke ganin talakan Najeriya ya biya firgice. Sai dai kuma Sanata Ibrahim Hassan Hadejia ya ce cire tallafin man ne mafitar da zai toshe ramin rarike dukiyar Najeriya da ake yi a sirrance.
GMD na NNPC ya mun gurfanar da shi a nan. Ce mana yi man fetur ɗin da Najeriya take ɗora mu wannan talafin tana shigo da shi daga nan har Sudan ake kaiwa. Har Sudan. Ki tsallaka Nijar, za ka je Nijar ka sayi mai a gidan mai naira 550 ko 600 a lita, amma na bumburutu ya fi wannan na gidan man arha saboda na bumburutu daga Najeriya ake kawo shi. In kika tafi yanzu, ki tafi DPR, ki ɗauko wato ƙididdigar gidajen mai independent da suke kusa da boda, sai ki tadda daga Jibiya zuwa Katsina gidan mai ya fi 30. Kuma gidan man nan watakila bai taɓa sai da mai ba, amma da za ki je ki bincika sai ki ga kowanne ana masa allocation na tanka biyu zuwa tanka uku. Duk wannan fita ake da shi, mu muke ba Nijar. Ki je ki tambaya Kamaru adadin motocinsu, adadin man da suke shigo da shi. Ki tambaye Nijar, kamar yadda ke har Sudan. To da haka ai ba mu ne muke cin gajiyar tallafi da ake ba, kawai 'yan kasuwa ne suke cin gajiyarsa tsakani da Allah. Kuma diesel, wato gas da aka cire tallafin su sama da shekara 4 da kananzir, duka wayannan sun fi nasaba da hauhawa farashi, amma su kin ga an cire su.
To sai dai kuma masana tattalin arziki irin su Dr. Ismail Muhammad Ancau na kwalejin kimiyya da fasaha ta tare Najeriya da ke shugabancin kwamitin yaƙi da cin hanci rashawa a wannan kwaleji ya ce tallafin man fa na cike da nuku-nuku da nunkufurci ne, shi yasa abubuwa suka bi suka sukurkuce.
Abin da ya kamata gwamnati ta yi maimakon a cire tallafin mai, farko shine ya kamata a tantance yawan litan man da ake sha a kowace rana, saboda babban matsalar da ake samu kenan. Za ga an ce ana shan lita miliyan 102, za a zo a ce lita miliyan 60 da wani abu. To ya kamata a tantance, ta nan za a gane yawan tallafin da ake badawa, saboda ƙarin da ake yi akan yawan litan da ake sha shi yasa gwamnati take ganin abin yayi mata yawa. Na biyu, ya kamata a ga cewa nawa yawan kuɗin da za a tara daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara sanadiyar cire tallafin nan. Sai a duba ɓangarorin da ya zama yayi mutane illa. Misali, a ce wannan cire tallafin zai shafi rayuwar mutane ta ɓangaren lafiyarsu, saboda zai shafi farashi na maganin asibiti, zai shafi farashi na maganin abinci, zai shafi farashi na maganin muhalli da sauransu. To in har an yi, to sai a ga ta wanne irin tallafi za a ba da ta waɗannan duka ɓangarorin da zai shafi al'umma gaba ɗaya. Saboda an zaɓi gwamnati ana ganin al'umma suna za a samu sauƙi, sai ya kasance an sake bujirwa da wannan al'amarin. Ko da gwamnati tana da hujjanta, to amma hakikatan aka duba za a ga al'umma za su shiga cikin wani hali na wahala.
Menene ra'ayinka game da dagewar da wasu ke cewa ko da za a sha azabar Ya zama dole a tafi haka.
Ni ban yarda da haka ba, saboda kenan idan gwamnati ba za ta iya ba al'umma, kenan su ne za su ɗauki nauyi. Ai idan ana magana cewa ana fita da mai ɗin waɗansu ƙasashe na makwabta, muna da jami'an da ya kamata su hana wannan. Idan ana ce akwai waɗansu al'umma ne ko waɗansu suka ba, gwamnati ya kamata ta kafa hanyoyi ta yadda za a binciko waɗanne mutane ne don ta maganin su, sannan kuma a tabbatar da cewa matatun man mu suna aiki, ko da ba za a sai da shi da arha ba, amma zai zama maimakon a fitar da ɗanyen man ƙasashen waje, sai ya zama na cikin gida ne ake fitar da shi, ta yadda ƙasa za ta dinga samun kuɗaɗen ƙasashen waje. Wannan zai sa darajar naira ya farfaɗo, sannan kuma tattalin arzikin ƙasa ɗin ya farfaɗo shi ma.